Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman kashi na 101 wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World domin nishaɗinku. Kada ku manta da ci gaba da danna wannan channel subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ƙarfe 11 ta farka babu ɓata lokaci ta yi wanka ta shirya cikin doguwar riga na material. Ta feshe jikinta da turare tana gyara gadonta. Ta ji an buɗe ƙofar ɗakin a tsorace ta ɗago ganinsa ta turo baki ta zauna kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya ka bani tsoro." Ya ƙaraso cikin ɗakin yana murmushi ya cire necktie ɗin shi ya nufe ta ya ce, "Tsoro kuma sai ka ce ba ta kwarar inna ba baby." Turo baki ta yi ya zauna kusa da ita ya mata sidewalk yana murmushi yana kallon ta murya can ƙasa ya ce, "Kin yi kyau sosai fa matata, kin sani ina tunanin ki tun jiya gaba ɗaya har yau a ofis." Bata yarda ta kalle shi ba kuma bata ce komai ba ya kai bakin shi kunnen ta ya ce, "Gaya min wa ya koya miki masa kyauta." Ɓoye fuskar ta ta yi a kafaɗa cike da shagwaba ta ce, "Ni ba na so ba." Kwantar da ita ya yi saman gado ya kwanta shi ma ya ce, "Ai kuwa za ki so yanzun nan." Sai kusan ƙarfe 3 Mujahid ya bar gidan ya koma ofis. Iman na bacci bayan ya ajiye mata lunch a ɗaki. Kiran lasar ya farkar da ita ta buɗe ido a hankali. Ta kalli gefenta ta miƙe zaune ganin bata gan shi ba. Farin takardar da ta gani gefen filo ta ɗauka ta warware ta ga rubutunsa kamar haka. "Allah ya miki albarka sai na dawo anjima." Turo baki ta yi ta ajiye takardar tana jin bayanta na ɗan mata ciwo. Ta sauka daga kan gadon ta wuce bathroom. Da Mujahid ya tashi dawowa wajen ƙarfe 5 na yamma da waya irin wanda Sadiq ya taɓa siya ma Maryam. Ya shigo gidan. Tana kicin ta gama blending kayan miya ta ji shigowarsa gidan. Leƙa falo ta yi suka yi ido huɗu ya buɗe mata hannu yana murmushi ta maƙe mishi kafaɗa a hankali ya ce, "To shi kenan." Daga haka ya wuce sama ta bi shi da ido. Ta gama fiddo nama a deep freezer sannan ta fito ta wuce sama. A hankali ta buɗe ƙofar falonsa yanda ba zai ji ba ta shiga. Ta ƙarasa bedroom ɗin shi don a buɗe ƙofar yake. Batur ɗin rigan shi ta same shi yana cirewa ta ƙarasa ɗakin ta kwanta bayan shi. Ta lumshe ido murya can ƙasa ta ce, "Welcome." Ya juya da ita yana matso da ita kusa da shi. Girkin da bata ƙarasa a lokacin ba kenan ta biye wa Mujahid. Tana zaune saman darduma tana kallon shi bayan sun idar da sallar magariba. Ya miƙe ya ce, "Bari na fita na samo mana abin da za mu ci. Ai yanzu zan yi girkin." Ya ce, "No, ba na son na wahalar da ke. Mu tafi mu siya a wajen cin abinci." Bata ce komai ba ya kama hannunta ta miƙe ya ɗauke dardumar ya ajiye ledan da ya shigo da shi ɗazu. Ya ɗauko mata ya kama hannunta ya miƙa mata yana kallonta. Ta dinga kallon ledar sannan ta buɗe lokaci ɗaya ta zaro ido ta rungume shi gam ta ce, "Wow, na gode yayana. Thank you." Ya lumshe ido ya ce, "You are welcome, sweet." Ta tura baki ta ɓata rai ta ce, "Ni dai ka daina ce mun sweet, ba na so." Ya ce, "O ɗazu da na gaya miki kin zata wasa nake, ba sweet zan dinga kiran ki ba." Ta maƙe kafaɗa ta ce, "Ni ba na so." Ya ɗauke ta kamar ‘yar bebi ya ce, "To sai in ce miki zuma." Dariya ta ta riƙe shi gam ta ce, "Ni dai ba na so." Ya yi kissing ɗin hancin ta ya ajiye ta ya ce, "To mu je, idan mun dawo sai ki buɗe wayar." Daga haka ya ɗau makullin motarsa ya kama ta suka fita ɗakin. Lafiyayyen abinci ya siya masu da gasasshen kaji suna dawowa wayarsa da ke ajiye kusa da shi a mota. Ya fara ringing a tare suka kalli screen ɗin. A hankali Iman ta ɗauke kai ganin sunan Safina a screen ɗin. Bayan 'yan sakanni ya yi picking call ɗin ya sa a handsfree ya ajiye ya yi sallama. Maimakon ta amsa murya can ƙasa ta ce, "Dakta, wallahi kaza nake son ci. Tun safe nake ta amai ba na jin daɗin bakina.
Yanzu kuma na ji ina son cin kaza, please idan ban takura ka ba. Mujahid ya ce okay. Ta ce kazar gida nake so fa kuma a lafta min yaji please. Ya ce shi kenan. Ta ce sai ka haɗo min da Hollandia milk da shawarma kila in ci. Ya ce na ji. Daga haka ya katse wayar ya kalli Iman da ke kallon window ya ce sweet, bari na siyo mata abin da take so kafin mu tafi gida. Shiru ta masa bata ce komai bai kama nan ta hankali sai a sannan ta ce okay. Duk sai da Mujahid ya siya ma Safina abubuwan da ta lissafa masa. Sannan ya tafi gidansu, yana isa ƙofar gidan ya kira wayarta. Bayan ta daga ya ce ina waje, ki turo a amsar miki kayan. Ya ajiye wayar yana kallon Iman da ta jinginar da kanta da kujera. Bude gate aka yi sai ga Safina ta fito daga gidan sanye da hijabi har ƙasa. Kallon ta Iman ta dinga yi jikin gilas saboda hasken fitilu ne ta ko'ina a ƙofar gidan nasu. Ba ƙaramin ramewa ta ba sai idanuwa. Mujahid na ganin ta fito ya buɗe motar zai fita. Ita kuma ta buɗe side ɗin Iman suka yi ido huɗu. Da sauri Safina ta juya saboda bata taɓa tunanin tare suke ba. Iman kuma ta ɗauke kai. Mujahid ya zaga ya miƙa mata leda hannun shi ya ce ya jikin? Ta amsa ta gaishe shi a hankali ya ce Allah ya ƙara lafiya, sai da safe. Daga haka ya zaga ya buɗe front seat ya shiga ya ja motar ta bi shi da kallo. Gaba ɗaya daren ranar Mujahid bai gane kan Iman ba, abincin ma ta ci. Ta ƙi yarda kuma ya taɓa ta, hakan ya ƙyale ta yi kwanciyarsa. Amma ya kasa bacci can cikin dare bayan ta yi bacci ya jawo ta jikinsa ya rungume. Haka ya samu ya yi bacci sai da ta ɗau kusan sati ta ƙi sake mishi, ta ƙi yarda ya taɓa ta. Duk ya ɗaga hankalin shi ba kaɗan ba. Kawai kwana 2 da suka yi tare da ba sa haɗin kai ya ji ba zai taɓa iya nisantar ta ba. Mamakin irin kishin ta yake ya yi yawa. Bai san ana kishi haka ba don ko lokacin da Safina take kishi da Iman don bata ma san zai aure ta ba ya fara aika mata saƙonni shi kenan. Sai kuma wani lokacin haka nan bai gaji ba ya dinga lallaɓa ta don Iman na da baiwar da ba kowace mace ke da shi ba. Gaba ɗaya ta daban ce a wajen shi. Tana linke hijab bayan ta yi da la'asar ya shigo ɗakin, dawowarsa aiki kenan. Ta ɗauke kai ta ajiye darduma. Kamo ta ya cikin lallami ya marairaice mata ya ce haba Iman, me yasa kike min haka ne? Ta haɗe rai ta ce me na yi? Ya zauna da ita gefen gado ya ce zauna, ya ce don Allah ki yi haƙuri. Me yasa za ki dinga kishi da Safina bayan ba matata ba ce? Ba kuma ba za ta sake zama matata ba, kuma babu aure tsakanina da ita. Kawai dai haƙƙina nake saukewa a kanta har ta haihu. So kike Allah ya fushi da ni ne? Iman ta fashe da kuka ta ce to dole sai ka dinga zuwa wajenta ta yi ta gilla ma ƙarya, za ta ci wannan za ta ci wancan, duk don ka je ta dinga ganin ka. Sosai ta bashi dariya ya rungume ta sosai ya ce to daga yanzu ba zan sake zuwa ba. In je ta ganni ba na miki alƙawari zan ba da a kai mata koma me, idan kuma ta haihu sai mu amso bebinmu, shi kenan babu kuma abin da ya haɗa ni da ita. Cikin rawar murya ta ce ba wani nan ai ba tare muke fita kullum ba, balle in sani ko za ka je ko ba za ka je ba, kuma ni na san cikin ƙarya ne. Rufe bakinta ya da nasa ya lumshe ido nan ya shiga lallashin 'yar ƙanwashi yadda ya kamata. Kiran sallar magariba ya sa Mujahid ya buɗe ido a hankali yana kallon Iman da ta maƙalƙale shi. Murmushi yana shafa kanta ya kai bakin shi kunnenta, murya can ƙasa ya ce lokacin sallah. A hankali ta buɗe idanuwanta tana kallon shi ta turo baki ta ce ka daina kira na sweet. Ya lumshe ido ya ce billahi ke sweet ita ce. Ranar Asabar da safe har Mujahid ya gama abin da yake a laptop Iman bacci take. Duk da ko azkar ba ta yi ba bayan sallar asuba ta koma baccin. Ya kalla agogo ganin ƙarfe 10 saura ya miƙe ya wuce ɗakin ta. Zaunawa ya gefenta ya kai hannu fuskar ta ta buɗe ido tana kallon sa ya ce ni da kika hana bacci ban yi baccin safa har war haka ba sai ke ko?
Ta turo baki ta murgina ta miƙe zaune tana musuka ido. Ya murmushi ya ce, za mu fita yau fa. Na gaya miki kuma jiya. A hankali ta ce to. Ya miƙe ya fita ɗakin. Cikin riga da siket na atamfa sufa Iman ta shirya ta shafa powder fuskarta sannan ta ɗau gogaggen hijab ɗinta har ƙasa kalar sufa ɗin jikinta. Ta saka ta feshe jikinta da turare tana yamutsa fuska ta fita. Shayi kawai ta sha bata ci biredin ba. Mujahid ya shirya cikin ƙananan kaya shi ma ya miƙe ya ɗau makullin motarsa ya kama hannunta ya ce to mu je. Sai da suka hau saman titi ya kalle ta ya ce Zaria za mu fara zuwa sai mu tafi can gida ko? A hankali ta ce to. Ko da wasa bai yarda Iman ta lura da takardar scanning ɗin Safina da ya kai mota tuntun ya ajiye inda ba za ta gani ba. Har suka kama hanyar Zaria bacci Iman take. Ganin yadda ta takure gu ɗaya ya kashe AC motar. Suna isa gidan ya yi fakin a hankali ya ja hancinta cikin call voice ɗin shi ya ce sweet. Buɗe lumsassun idanunta ta ta kalle shi ya dinga kallonta sannan ya murmushi ya ce mun kawo. Ta fara kalle-kalle. Ya sauka motar ba tare da ya ɗau envelope ɗin ba ya zagayo ya buɗe mata side ɗinta. Sosai sisters ɗinsa da ke gidan a lokacin ba su koma Kaduna ba suka ji daɗin ganin shi. Babu wanda ya kula da Iman sai Siyama da ta zo gidan ranar ita ma. Iman ta zauna saman kujera ta sunkuyar da kanta bayan sun gaisa da Siyama. Daga sama Umma ta sauka ta shigo falon tana kallon Mujahid ta ce sannu da zuwa ya ce yauwa sannu Umma. Iman ta sauko ƙasa hankali ta ce ina yini Umma. Umma ta kalle ta ta ce lafiya lau ya gida. Iman ba ta ɗago ba ta ce alhamdulillah. Umma ta kalli Mujahid da ke gaishe ta shi ma ta amsa ta zauna tana tambayar sa ya aiki ya ce alhamdulillah. Ya gida fa? Ta ce lafiya lau sannun ku da zuwa. Siyama ce ta miƙe ta wuce kicin ta ɗauko musu ruwa da lemo ita kamar yau shiru ko ɓari ba ta yi ba. Kana da ganin ta ka san tana tare da damuwa sosai dan duk ta rame ta fito kicin ta ajiye ma Mujahid lemo da ruwa. Sannan ta kai ma Iman nata. Iman ta kalle ta ta ce na gode. Siyama ta yi murmushi ta tafi ta zauna. Miƙewa Umma ta ta wuce sama Mujahid ya bi ta da kallo. Ummi na kallon Siyama ta ce Anti Siyama mu je mu gama girkin to. Miƙewa Siyama ta yi ta bi bayan ta zuwa kicin. Rahama ma ta tafi ta ci gaba da wanke-wanken da take. Sai Hassan ya miƙe ya tafi kicin don cin uban ƙannen nashi. Bacci Iman ta dinga yi amma ta ƙi kwanciya take ji amma ta ƙi kwanciya ta dai jinginar da kanta da kujera ta lumshe ido. Bayan kusan minti 5 ta buɗe ido da sauri jin abu na taso mata a dalilin ƙamshin da ke fitowa daga kicin miƙewa ta yi ta rufe bakinta. Ta rasa inda za ta. Siyama da fitowar ta kenan tare da Mujahid ta ce me ya faru? Ƙofa Iman ta nufa za ta fita kamfan kafin ta isa aman ya taho mata. Lokaci ɗaya ta zube wajen ta dinga kwarara amai. Siyama ta isa kusa da ita da sauri ta durƙusa ta riƙe ta ta ce sannu Iman baki da lafiya ne. Sannu Mujahid ya kasa ƙarasawa ya tsaya yana kallon ta. Ganin Umma da ke saukowa downstairs ita ma tana kallon Iman Umma ta ƙarasa gunsu ta ce subhanallah me ya faru Siyama? Cike da damuwa Siyama ta ce amai take yi. Umma na kallon Iman ta ce sannu. Kasa cewa komai Iman ta yi wani aman na taso mata. Umma ta ɗago ta sai gashi ta fara kwararo wani aman. Hakan ya sa Mujahid ya taho wajen su Siyama ta tafi ɗebo ruwa da sauri. Umma dai sannu kawai take mata sai dai aman ya tsaya mata sannan Umma ta nufi sama da ita. Mujahid ya bi su da kallo. Sai uwa a nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Shin wai ko dai Umma ta sadu da ne ta koma da Allah da ba ta yi nuna wa Iman bakin ciki. Ku biyo mu dai domin jin yadda za ta kaya. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam kwana lafiya.